Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar juna kashi na 16. Idanu suka zuba mata har ta shigo tana kuka. An ta mare mamaki sosai ta yi daga nan ta, domin ta ɗauka babba ce sosai. Musamman yadda Aliyu yake ɗage jijiyar waya in yana maganar ta. A mayar da ni da Magaram, saboda na gane ƙarya kike min, wayo kika min aka kai ni makaranta. Mugayen can sun cire mini kayan da na gada gurin kakata, kuma sun mini wanka. Ta furta cikin bakin cikin hakan tare da zubuwar hawaye a fuskarta. Masha Allahu, Ubangiji ya musu albarka domin sun biya ni. Jummalo, kin ga yadda kika fasali kuwa? San baki wannan warin, yau saki kwanan daɗi. Mami ta furta mata tana kallon ta. Ni kawai a kai ni ƙauye, na fi son rayuwar ƙauye domin ba zan yi karatun bokon ba. Ta furta tare da zama gefen kujera. Yanzu ina littattafanki? Mami ta yi mata tambayar da suka kawo da zancen. A can na bar musu saboda ba shi da amfani a gurina. Na rantse ko na Muhammadiyya ne ba sahi ba. Barantana na arna. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Sake ilimi don shi ne gishirin zaman duniya, domin shi ne yake bambanta matacce da rayayye, kuma wanda ba shi da shi misalin jaki ne aka ɗaura masa dakon littattafai. Jin wata murya ta yi mata daban, sai ta ji murya ta yi mata wani iri. Da sauri ta ɗago idanunta tana kallon ta murya da take kallon ta cike da tausayawa. A ce kamar wannan ta rayu babu sallah babu tsafta, duk da cewar ta yi wanka, amma da ka ganta ka san tana rayuwa ne cikin ƙazanta da rashin kula. Dole Aliyu ya tsane ta, domin ko ita wani lokacin mamakin tsaftar shi take yi. Ke kuma ina? Ta buɗe baki za ta yi rashin kunya, amma kuma idanuwanta da ta ɗora bisa nata sai ta kasa. Wani irin kwarjini ta yi mata har sai da ta cire idanunta samanta ta ƙara mai ruwa. Bayan kakata ne za ta iya cewa babu wanda take ƙauna a cikin duniyar nan, domin kowa keta masa rashin mutunci take. Amma yau ta haɗu da wacce ta ji ba za ta iya mata rashin kunya ba, wacce za ta iya mayar da ita ‘yar uwa, wacce lokaci guda soyayyar jini ta haɗa su, ta yi mata kwarjini sosai har take jin za ta iya bata gurbi a cikin zuciyarta. Idan da da ita za ta yi rayuwa, tabbas za ta haƙura da kuka da birari da take yi don a mayar da ita da Magaram. Sosai shaƙuwar jini ya shiga tsakaninsu. Addu'a ta fara yi Allah ya sa a gidan take rayuwa, duk da cewar Anta Mure ba wani girma take da shi ba, domin ko da a ce tana haihuwa bai wuce babban yaronta a aji na biyu a sakandare ba. A karo na biyu ta ɗago idanunta ta ɗora a kanta tana kallonta cikin ƙauna irin ta jini. Mami sai tsananin mamaki ya kama ta, gani yadda jikinta ya sanyi take kallon antin. Ni fa makarantar ne ba na son na yi, ko da zan zauna a birni amma a cire ni a makaranta. Ta furta hakan tana ƙoƙarin zama. Mami saboda tsananin mamakin ganin yadda ta yi sai ta kalli Jummalo da idanuwanta yake kan Anta Murya. Murmushi Anta Murya ta yi yadda ta zauna a gefenta tana kallon ta domin ita sam bata ga taurin kan da ake faɗin tana da shi ba. Yanzu kin dawo ma za ki je ne ki cire kayan makaranta, ki canza, sai ki sallah ki fito ki ci abinci. Domin an gaya mini ba kya sallah. Na san baki a makaranta ba. Zan yi in zan kwanta. A nan gidan kike? Ta yi mata tambayar da ya cika su da mamaki. A'a, amma ni ‘yar uwar gidan nan ne. Ina zama a Zaria. Saboda bata san Zaria ba sai ta taɓa bakinta lokaci guda fuskarta ta canza, domin ta so a ce a gidan nan take. Miƙewa ta yi za ta nufi cikin ɗaki don ta cire kayan jikinta, saboda sam ba ta ƙaunar ganin kayan a jikinta. Mamaki sosai ya ƙara kama Momi. Walda neighbor and Jummalo ce ta yi magana da ke ta fahimta? Lallai na yi mamaki ƙwarai. Ke ko wani irin farin jini kike da shi? Domin tunda ta zo gidan nan take shuka rashin kunya, hatta daɗi ba ta ɗaga masa ƙafa. Dariya ta yi ta ce ikon Allah kenan. A cikin duniya ba ka rasa wanda za ka ji maganar sa ai. Ba kya ganin wani lokacin mukan yi tarayya da mutanen da suke gaya mana maganganu mu ji kuma mu ɗauka ba tare da mun bi na iyayenmu ba? Wasu yaran ko sanar da iyayensu fa ba sa yi. Ƙawa sai ta canza rayuwar ɗanka da kuma ba shi muguwar shawara ya ɗauka. Tabbas na yarda da hakan domin ga zahiri na. Ni kam zuwan ku babu abin da zan iya cewa sai dai na miki godiya. Babu komai, yaro ai na kowa ne. Har yau ina jin damuwar rashin haihuwa da bana yi, domin babu abin da ya kai haihuwa farin ciki da yaye damuwa. Ta ƙarashe maganar hawaye yana zuba a kuncinta. Ganin haka sai hankalinta ya tashi, ta ƙarasa gurinta tare da kama hannunta, ki yi haƙuri, Allah yana tare da ke. Kuma in ya so sai ya baki a lokacin da kika cire tsammani. Na san cewa babu abin da ya fi haihuwa daɗi, amma kar ki manta, Ubangiji ya ce yana jin kunyar macen da bai bata haihuwa ba. Sannan akwai abin da ya tanadar musu ranar gobe kiyama wanda ya barwa kansa sani. Ta numfasa sannan ta ɗora ganin har yanzu da damuwar a fuskarta. Akwai haihuwar da Allah zai baka sai ka gwammace da ma bai baka haihuwar ba, Yaran da ake haifa suna lalacewa, suna zama wa duniya annoba. Kin ga da irin waɗannan haihuwa, gara mutum ya mutu ba tare da ya haife su ba. Sannan akwai yaran da za su kai iyayensu wuta. Haka ne, Ubangiji Allah ya bani yaran, domin da ciwo, dan ma na sami kishiyar da bata mini ido kan yaranta, amma da yanzu zuciyata ta gaza da girman ƙaddarata. Sannan ina son nima na yau na ga sanyin idaniyata. Akwai ciwon da mutum zai yi dole sai jininka zai yi jinyarka. Haka ne, za ki samu haihuwa, ki ci gaba da addu'a, lokaci ne bai ba. Mami ta ce mata cikin tausayawa. Ina fatan lokaci ya yi, har ga Allah ganin Jummalo ta shiga raina sosai. Tausayi sosai ta bani, domin duk abin da take yi ba laifinta ba ne. Shi yaro yana tasowa ne da irin tarbiyyar da ya gina a kansa. Duk wannan sakarcin da take laifin kakarta ce da so ya rufe mata ido. Amma tun da ta rasu sai mu mata addu'a, sannan kuma mu yi ƙoƙarin gyara kuskuren da ta yi. Haka ne, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Tun da kin zo, don Allah ki shiga ciki, na ɗiba mata kaya sosai a cikin na Umma. Kafin na samu na shiga da ita kasuwa siya mata duk abin da take buƙata. Ba matsala, zan ji da ita. Ta ce tare da miƙewa ta shiga cikin ɗakin. A jin zuciya mai ƙarfi mami ta sai ta ji zuciyarta kamar an sauke mata dutsen da aka ɗora mata a ka. Jummalo tana tafiya zuciyarta cunkushe da takaicin jin ba a gidan nan take ba matar. Har ta isa zuwa cikin ɗakinta, jefar da hijabin da ɗan kwalinta suka ɗora mata a katai. Takalminta kuma ta jifa da shi a saman gadon, ta miƙe ta shiga cikin bayi. Saboda wani irin fitsari da ya matse ta, da ta isa bayan ta yi fitsari har ta murda ƙofar za ta fice, amma sai ta da sakamakon ganin kanta a madubi. Da sauri ta janye gashinta, ta buɗe bakinta, tabbas ita kanta ta ga canjin da ta yi, domin za ta iya cewa bata taɓa ganin ta yi kyau irin haka ba. Ashe ina da gashi haka? Ta furta tana bincike robalin ɗin da suka ɗaure mata a kanta. Sai dai duk kyan da ta yi ba ta jin za ta iya ci gaba da tsafta, domin ita takura ce ba ta so a rayuwarta. Daidai lokacin da ta fito sai Adda ta shigo, tsintar kanta ta yi da sakin murmushin da bai wuce iya leɓe ba, a maimakon ɗauke kanta da ta so ta yi. Bata ce mata komai ba, ta ƙarasa kan gadon ta zauna, wanda ganin haka ya sa Anti ta zauna a gefenta. Yauwa, ga kaya, Momi ta ce ki canza. Ni ba na so na sanya wasu kaya in ba na kakata ba. Ta furta tare da janyo kayan ta ɗauki wata riga da zani da take zama a tsakar gida. Da mamaki ta kalle ta, ganin yadda kayan sun yi tsufan da ko goge-goge ba za ta iya yi da su ba. Jummalo, waɗannan kayan za ki saka? Kin san ko a gidan da kike rayuwa? Ta yi mata maganar cikin zallar mamaki. Ni ina ruwana, su nake son na saka. Ta ce tana ƙoƙarin ɗaukar zani. Ƙona su za a yi, daga yau ba za ki ƙara sanya su ba. Ta ce tare da fuske kayan ta miƙa mata doguwar riga mai kyau kalar pink. Kallon kayan ta yi cikin damuwa kuma ta kasa Musa mata. Ganin haka ya sanya ta miƙe tare da ƙarasa gurinta kamar za ta taimaka mata ta cire kayan. Wai menene sunanki? Saboda Jummalo sunan rana ne. Jummalo jikarta ne. Na fi son a riƙa ce mini. Ba na son Sahiya da wannan mai kama da arnan ya ce dole shi za a sanya mini. Dariya ta yi jin wautarta. Ok, sunanki Safiya kenan? Wow, kina da suna mai daɗi. Kuma ƙanwata sunan ku ɗaya da ita, amma ina kiranta da Sophie. Ita ma kun mayar mata da sunan arna. Ta ce lokacin da ta cire rigar makarantar, ta sanya dogon riga tana yi wa kanta wani irin kallo. A'a, suna ne da zamani ya zo da shi fa. Ta ce mata lokacin da take duba chatin ɗin Aliyu da yake gaya mata yana hanya, don bai samu wanda ya je nema ba. Wow, kin ga yadda kika kyau? Ta yi mata magana tana gyara zaman rigarta. Ban gani ba saboda na tsani shigar birni, ba ta mini kyau. Daga yau ita za ki ringa yi. Don kin zama 'yar birni, gashi har kin shiga makaranta? Sofi zan ringa kiran ki da shi, ta ce mata. Sannan ta miƙe ta kwashi kayan. Ganin bata tanka mata ba sai ta kwashi kayanta ta ce, ƙona su za a yi saboda ba su da amfani a gurinki. Kama kayan da ta ce, don Allah kar ki ƙona mini kaya, saboda su kawai nake gani na tuna da kakata. Yadda ta yi magana sai ta bata tausayi. Kin yi alƙawarin ba za ki ƙara sawa ba? Eh, na yi. Ta tsinci kanta da faɗin hakan cikin rawar murya. Ok, tam shi kenan, ki fito ki ci abinci. To, ta furta mata daidai lokacin da za ta fita. Da ma har ta kama ƙofa sai ta tsinci muryarta tana faɗin, don Allah ki zauna a gidan nan, ko kuma ki tafi da ni can gidanki. Ba na son rayuwa a gidan nan, saboda wannan mugun mai kama da zabiya. Duka na yake har ya fasa min baki. Jin abin da ta ce sai tausayin ta ya kama ta. Ta san cewa Aliyu ba shi da tausayi, zai iya abin da ya fi haka. Dole za ta kawo sasanci a tsakaninsu, domin ita bata ga girman da Jummalo ta yi ba. Da har sai rinka faɗa yana ta jijiyar wura a kanta. Kin ga kuma a gidan nan ba ni da wanda muke gyaɗar doguwa fiye da shi, domin zuwa na saboda shi na yi shi. Lokaci guda annurin fuskar ta canza, ta kalle ta da wani irin fuska sosai ta ji haushin matar. Ba.
Ta ji ba ta da kamata jin suna shiri da shi. Sai ta fara ƙoƙarin cire ta daga zuciyarta. Gani yadda ta canza fuska, ta saki murfin ƙofar ta kama hannunta. Kar ki damu, zan yi masa magana, insha Allah zai daina hantarar ki. Sannan ba zan iya tafiya da ke ba, amma insha Allah in kuka samu hutu zan sanya Momi ta kawo min ke. Ki bari kawai, bana son zuwa, saboda duk wanda yake hulɗa da shi na tsane shi. Dalilin da ya sanya na tsani mutanen gidan nan kenan. Dan na rantse tun da ya cutar da ni, dan ya ga babu kakata, sai na zame masa ƙadangaren bakin tulu. Ta furta tare da ƙarasa a gefenta ta zauna. Jin abin da ta ce sai hankalinta ya tashi, domin har ta fara jin daɗin sosai za ta samu kyautar yabo a gurin Momi da Daɗi, amma gani yadda ta sai gwiwar ta sage. Ba a faɗa da maza, musamman shi da yake soja. Zai iya sanya bindiga ya harbe ki, yayanki ne, ki ɗauke shi a matsayin yaya. Ba zan taɓa kiran shi da yaya ba, kuma ba na jin tsoron shi domin ni ma soja nake son na zama. Ta furta fuskar ta cike da gaskiyar abin da ta faɗa. Cikin mamaki ta kalle ta domin tana da dakiya da kuma rashin tsoro. To yanzu fito ki ci abinci, an jima za a yi magana, domin har na fara tunanin tura gwamnatinsa a gurina ki zama 'yar gidana ke kaɗai. Murmushi ta ce, kin tabbata za ki daina kula shi, ni kuma zan zama ƙanwarki? Yauwa ƙanwata Sophie, tashi mu je ki ci abinci. Ta furta tare da miƙa mata hannu. Hannu ta bata ta miƙa da ita sannan suka fito falo. Mami sai lamarin ya daina bata mamaki sai almara. Sai kawai ta kama baki tana kallon ta. Na yarda babu abin da ya gagara Allah, ta ce daidai lokacin da ta fito suka zauna a kujera. Su kansu 'yan matan falon mamaki suka bi ta da shi, musamman na Saifa da Umma. Zama ta ba tare da ta kalli mutanen falon da suke mata kallon mamaki ba. Anti da kanta ta zuba mata abinci ta fara ci. Yadda take cin abincin da zaman da ta yi zai tabbatar maka da rashin wayewa da gidaranci a kanta, domin kana ganin ta kasan ta bambanta da sauran matan falon. Bayan ta gama cin abinci ta yi gyatsa ta sami gefen anti ta zauna tana kallo kamar za ta shiga tibin. Ba tare da ta tunanin ta ɗauke kwanon ba. Sosai Momi ta ƙosa Daɗi ya dawo don ta yi masa kyakkyawar albishir. Suna zaune ana kallo sai surutu Jummalo take da Anti, wanda ya cika duniyar Momi da mamaki. Labari take ba su yadda ta shuka siya a Damagaram. Suna ta dariya sosai domin har Momi sai da ta dara. Mufida da Hanifa suke ƙara zuga ta in ta shiru domin dariya take ba su sosai, tamkar wata 'yar kwamiti suka ɗauke ta. Tana da abin da ta yi wa kaftin a lokacin da ya zo da makarantai. Sai ta fara gaya masa haɗuwarsu ta farko tana kan mangwaro. Sosai suka dariya har da Momi da ta tana da yadda ya tsorata ya ce su bar gurin akwai aljanu. Ashe Jummalo ce? Lalle so bikin razanar da zuciyar maza fa. Anti ta ce tana dariya sosai. Allah wallahi kawai na fara kukan jaki ina girgiza bishiya sai gashi ya ruga da gudu fa. Ashe ma zabo ne kuke kiransa da wani soja. A daidai nan Aliyu ya shigo ya tsinci muryarta tana faɗin hakan. A falon ana ta dariya sosai. Da fari ya so ya shigo da motar, amma tuna bayan sun gama magana da anti zai fita sai ya bar motar a waje. Shi yasa cikin rashin sa'a ya shigo ba wanda ya ji, sai kuma ya ji tana ba su labarin nan. Cikin tsananin mamaki ya tsaya yana jinjina kansa. A wancan lokacin in Ƙur'ani za a bashi zai rantse da aljani ne. Amma ashe ita ce ta haye bishiyar ta ringa maka masa mangwaro kayansa suka ɓace har ya firgita ya ɗauka aljanu ne. Lallai Jummalo ta wuce tunaninsa. Cikin zafi da takaici ya shigo cikin gidan. Ya yi kanta da hargagi. Dama ke ciki ka ɓata min kaya saboda baki da mutunci? Maganar ta katse mishi ganin ta gefen anti jikinsu na gogan juna. What? Anti? Da wannan ƙazamiyar yarinya zaki haɗa jiki bayan kin san babu wacce na tsana a duniya kamar ta? Mikewa ta ta harare shi ta ce, ni ma na tsane ka. Sannan ƙarya ne? Ai na firgita ka saboda ta gudu karo. Bata ƙara shi maganar ba ta ga ya faro ta tamkar kububuwa yana ƙoƙarin zare belt ɗinsa. Gudu ta fara suka fara zagaye falon. Aliyu, wai biye mata za ka yi? Mami ta ce ganin abin da suke yi. Anti ce ta shiga tsakani ta ɓoye Jummalo da ya kawo mata haure. Captain, please. Aunty, get out of this issue. Domin za mu samu matsala da ke in har kika ce za ki kula da ƙazamiyar yarinyar nan. Ni ba ƙazama ba ce kuma ka. Ke Jummalo, yayanki ne ba shi haƙuri. Anti ta ce tare da daka mata tsawa tana faɗin haka. Saboda an ga kakata ta mutu za a ce na ba shi haƙuri. Ta yi maganar cikin kuka domin ko sama da ƙasa za su haɗe ba za ta bayar ba. Don bayar da haƙuri ba shi a cikin jadawalin rayuwarta. Ba na buƙatar haƙurinta. Ki bar ni na canza mata kamanni ƙazamiya kawai. Ƙanwarka ce, don Allah ku daina haka. Kai sai ka biye mata wai? Ki dai gaya masa tunda ta dawo gidan nan suke sa mini ciwon kai. Mami ta ce cikin takaici. Anti, kin san ina shiri da ke. In har kina son alaƙar mu ta ci gaba, to ki daina kula ta domin na tsane ta.
Kuma duk wanda zai hulɗa da ita shi ma na tsane shi. Aliyu bai kai haka ba. Ka je sashin ka yanzu zan biyo ka, ta ce masa tana kallon sa. Yaya ta ce, don ta ce za. Jimalo an tambaye ki ne? Ta katse ta, jin za ta yi mata ɓaran-ɓarama. Gara ki zo ki gaya mini ko ma me, don ina tunanin komawa Abuja yau. Ya ce tare da juya zai fita. Ki ba shi haƙuri na ce. Anti ta taka mata tsawa tana faɗin haka. A maimakon ta ba shi haƙurin sai ta murguɗa masa baki tare da masa takuwa. Zara idanu anti ta yi wanda karab sai a idanunsa da ya juyo da nufin ya aika mata da mugun kallo. Ganin da ƙuwar ya dawo ta gudu yana jin kashe ta kawai zai yi huta. Da saurinta ta ruga cikin ɗaki ta murɗa mukulli ta kwashe da dariya tare da kwanciya a ƙasa. Ganin ta kunna shi, aranta ta sanya za ta ci gaba da kunna shi ne har sai an mai da ita gurin antin. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta furta cikin damuwa. Kina ganin zagi na tafi momi. In har ban kashe wannan yarinyar ba, to sai na karya ta. Ya ce tare da juya ya fita. Lalle momi kina shan aiki, cewar anti da bayansa. Ruwa mai sanyi ya ɗauka ya sha bayan ya shiga cikin ɗakin. Gana anti ta yi sallama ya amsa ta shigo. Aliyu gas, please anti, in har ba magana da ya sanya ki kika so Kaduna zaki mun ba, gaskiya ba ni da lokacin sauraron na mahaukaciyar yarinyar can. Ya katse ta yana faɗin haka cikin huci. Shiru ya biyo bayan sosai ta buɗe baki ta ce, na sami yarinyar kuma kalar macen da kake so, har hotonta da komai an tura mini. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce yarinyar, mai ƙaramin shekaru ce. Abin da ya sanya na ƙarfafa maka ita saboda tana da ra'ayin auren soja. Ta ƙarashe maganar tare da miƙa masa wayarta bayan ta shiga profile ta danna hotonta. Masha Allah, kai anti, ganin farko ta yi mini, ya furta yana zo mini hotonta. Amma bisa sharaɗin za ka daina duk abin da kake yi. Anti wallahi bani tare da Lubaina, tsawon lokaci ba ma tare. Bayan nan ma sigarin da nake sha ba sosai ba sai rana ya ɓaci ne. Shikenan Allah ya ƙulla alkhairi a tsakani. Allah ya sa ta haifar mana in dugui-dugui. Dariya cikin jin kunya ya shafa kansa. Anti in na samu yarinyar nan buri na ya gama cika. Domin ko haka Allah ya bar ni sai fatan dacewa. Gaskiya ni kaina na yi maka fatan aurenta. Abin ƙarin farin cikin mahaifinta malami ne sosai, ga nan bata sai ka kira ta. No, so nake sai na nemi izini gurin mahaifinta. Domin a ranar da muka je za mu samu mahaifinta don mu ganta. In har tana so na ba zan dawo ba sai an yi maganar sanya rana. Masha Allah ɗan gidana ya motsa da ƙarfinsa, Allah ya baka ita. Amin, a irin matan da suka fito daga gidan tarbiyya ba a wasa da su. Haka ne, kai ma na san ba za ta ƙi ka ba, domin babu macen da za ta ce ba ta son ka. Don Allah kar ka gaya ma kowa ni ne maka hanyarta. Kin san dai ba zan faɗa ba. Yauwa, bari na wuce amma kaftin yarinyar anti, kin kawo min albishirin da ya sanya ni farin ciki, kuma za ki sanya na baƙin ciki? Ya farta fuskarsa na ƙoƙarin canzawa don ya fahimci ne take son shirin faɗa. Shikenan za mu yi maganar anjima, ta ce masa tare da fita. Tana fita ya kulle ɗakinsa, ya ci gaba da kallon hoton Nu'aima cikin tsananin shauƙi. Lokaci guda ya ji ƙaunarta ya mamaye zuciyarsa. Lambar Kalim ya kira cikin tsananin farin ciki, hello abokina, na samu matar aure. Zuwa gobe za mu je ka shirya da na dawo. Masha Allah, da gaske kaftin, ka samu wacce kake so? Ya masa tambaya cikin mamaki. Na samu Kalim, ka taya ni da addu'a Nu'aima ta zama matata, yar gidan malamai kuma malama mahaddaciya. Lalle Allah yana son ka, ka gama shege ayarka, ka samu macen ƙwarai, Allah ya sanya mu a danshinka. Dariya jin abin da ya ce tare da kashe wayar bayan sun yi sallama. Murna sosai yake kamar zai shiɗe. Zama yana tsara yadda zai shiga da kalaman da zai tsara ta, har da kallon da zai mata, wanda zai sanya ta zarma daga haɗuwar farko. Mai ɗinkinsa Muhammad da yake garin Abuja ya tura masa da hoton shadda da yake son ya siya ya ɗinka masa. Sannan ya wanka ya fice zuciyarsa cike da murna. Lubaina iya lokacin da ta jira ta dawo ta shiga tsananin damuwa domin tana da take da kaftin ba zai saurare ta ba duba ga rabuwar da suka yi. Hakan kawai sanya ta daure. Gashi abinci da kai cin duk lokacin da lamarin ya faru iyayenta suka canza mata fuska da tsauran tsaro sai ta gane ganin kaftin Aliyu ya haɗa mata zafi biyu. Ga rashin sa da kuma fushi da iyayenta da suka da ita. Wannan dalilin ya sanya ta ji za ta iya aikata komai don ta karkato da hankalinsa gare ta. A ranar da ta dawo da ta bi gidansu ƙawarta ta bayan sun yi hira sun gama zagin maza da suke tsotsa ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda, sai kuma suka gangaro kan abin da ya kawo ta. Kin san shawarar da na ko? Ba da boka ko malam zan fara ba. Abin da na yanke, ki je gidansa sai ki gaya masa cewar kin haƙura da shi. Ki roƙe sa da ya zo ya gaya wa iyayenki kun tuba, sannan har kin samu wani zaki aura. Kin ga na farko Kin samu ya shirya ki da iyayenki. Kai, Aliyu ba zai zo gidanmu ba, kuma kin san irin abin da zuwansa zai yi, mahaifina ba zai tsira masa idanu ba. Haka ne, amma ni shawara ta, ki fara nuna masa kin tuba ku yi zumunci kawai, sannan sai ki je gidansa. Wannan jakar da kika ce mini in zai je gidan iyayensa ki tafiya da ita kuma baya canzawa, sai ki samu ki sanya masa kwalin kwandam a ciki. Shiru ta yi don bata ga amfanin gurguwar shawarar ta ba. Ba kin ce Aliyu na da tsari na jakar da yake zuwa gida da ita ba? Haka na gurin aiki da kuma kayan da yake sawa? Eh, haka ne, amma ban ga amfanin tambayar ki ba. Gyara zama ta yi ta ce, a cikin jakar za ki sanya inda ba zai lura ba. Ki nuna kawai zumunci za ku yi irin na ya da ƙanwa. Zan iya haɗa ki da Gali a matsayin wanda zai aure ki har ki haɗa su. In kika samu ya yarda da haka, na san za ki iya sanin kalaman da za ki masa ki shiga cikin gidansa don ki samu ki aiwatar da abin da muka yi niyya. Dalilin sawa kuwa, za ki raka kiran shi akai-akai, ki ce in za shi Kaduna ya gaya miki, za ki ba shi saƙo ya kai wa ƙannensa. Yana gaya miki zashin, sai ki kawo masa tsarabar kayan kwalliya ta yadda za ki samu ki sanya masa kwandon ɗin. Sannan bayan ya tafi washegarin ranar, ki je gidan iyayensa ki gaya masa irin yaudarar da ya miki. Are you out of your mind that you are giving such advice? Ta furta cikin ɓacin rai tana kallon ta. Ni this is not workable. Kin san abin da haka zai kawo? Ni ba ban ga wani amfanin wannan banza shawarar taki ba. Aliyu tsanata zai ƙara yi, kuma kin san ba zan iya rayuwa babu shi ba. Daɗina da ke ba kya jiran ki ci riba ƙarshen zance, ta ce mata cikin takaici. Saboda gurguwar shawara kike bani, mahaifin Aliyu ya sanya yarda sosai a kansa. Kina ganin in har na yi sanadin rushe yardar nan, Aliyu zai ƙara kallo na da fuskar rahama? Ba ki da wayo, Lubaina. Hutu da wayewa da kika taso cikinsa ya sanya kanki baya kawo ta. Wannan yardar da mahaifinsa ya masa da shi, to da shi za mu yi amfani ki samu Aliyu a hannunki. Kawai ta ce tana mamakin wautar shawarar tata. To masu sauraro, bari mu dakata nan kafin mu dama ɗora muku daga inda muka tsaya. To shin Lubaina za ta ɗauki shawarar ƙawar tata? Idan ta ɗauka, kwaɓarta za ta mai ko kuma za ta ci galaba kan wannan ƙuduri nasu? Ina labarin Jimmalo wato Sahiya. Ya tarayyarsa za ta kasance da Aliyu, shin zai sauko akan ƙudurin ƙiyayya jinin da yake mata? Ko ita ma za ta sauko? Zamanta kuma zai dawo gurin Anti Amarya? Ko kuma a gurin Momi za ta dawwama da zamanta? Ina labarin 'yan mata da suka zo domin Aliyu. Kaka gara kaka. Daga dai wannan amsar tana a gaba a cikin kashi na 17 da zai zo muku. Mu je dai zuwa masu sauraro. Mun gode, muna ganin fatan alkhairin da kuke mana. Muna godiya matuƙa gaya. Bisalam.